Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Hikayoyin Al'ajabi na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ne da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Hikayoyin Al'ajabi littafi na ɗaya. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda cikin tsananin sanyin jiki da baƙin ciki mara misaltuwa, jaruma Hizilet tana zubar da hawaye ta kammala wankan a cikin bahon, sannan ta dawo falo ta buɗe jakar kayanta ta ɗauko waɗansu tufafin ta sanya. To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Hikayen Al'ajabi littafi na uku. Al'amarin Sarki Lafayis kuwa ya fice daga cikin harabar turakarsa ya nufi inda bargar dawakai suke. Cikin hanzari jaruma Hizelat da Abu Damsur suka bi shi. Da isarsa bargar dawakan sai aka janyo wa sarki dokinsa yawo. Hizelat da Abu Damsur ma sai suka kama nasu dawakan suka hau. Nan take su ukun suka fice daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya. Wani hadimin gidan sarautar ne ya yi musu jagora zuwa babbar kasuwa ta birnin na Madhuzar. Kasuwa ce mai girman gaske kuma a cike take makil da jama'a daga sassan duniya daban-daban. Masana da masu hasashe sun tabbatar da cewa a nahiyar gaba ɗaya kaf babu wata kasuwa wacce ta kai ta, domin duk abin da mutum yake nema in dai akwai shi a duniya to za a same shi a wannan kasuwa. Babu wani jinsi na ɗan adam wanda mutum ba zai gani ba a cikin wannan kasuwa, saboda shaharar kasuwar ya bazu a ko'ina a cikin duniya. Bisa wannan dalili ne ya zama na cewa kullum birnin Madhuzar a cikin karɓar baƙi yake, kuma ana samun kuɗaɗen shiga masu ɗimbin yawa. Lokacin da Sarki Lafai suka iso wannan kasuwa, sai suka sa aka kai su wajen sarkin kasuwa. Wani balaraben mutum ne wanda ya kasance babban attajiri a birnin mai kwarjinin gaske, kuma ya kasance adali mai gaskiya da riƙon amana. Kyawawan halayensa ne suka sa aka ba shi wannan muƙami na sarkin kasuwa. Ana kiran wannan mutum da suna Ayyan bin Ashmar. Cikin karamci da biyayya, Ayyan ya tarbi su Sarki Lafayis, ya shigar da su har cikin babban rumfarsa ya zaunar da su, ya kwashi gaisuwa a wajen Sarki Lafayis sai ya risina a gare shi ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, kai sani cewa tuni shugabannina sun sanar da ni cewa ka zo wannan birni namu mai albarka ne domin ka zartar da harkokin kasuwanci. Shi yanzu za ka iya sanar da ni irin kasuwancin da kake sha'awari?" Sada Sarki Lafayis ya ji wannan tambaya sai ya dariya sannan ya ce, "Mudun abinci na kowane iri, sannan kuma ina so ka gaya mini abin da ake siyan kilo guda na zinare da lu'u-lu'u wanda ake tonowa daga ƙarƙashin ƙasa." Kurji wannan batu sai sarkin kasuwa ya miƙe tsaye ya je ya ɗauko wani ƙaton kundi ya zo ya buɗe shi a gaban Sarki Lafayis ya nuna masa farashin kayan abinci da na ma'adanan ƙasa. Ko da Sarki Lafayis ya gama jin komai sai ya dubi sarkin kasuwa ce, "Ina son a bincika mini iyakar buhunan abinci da kuke da su a aji a cikin kasuwan nan gaba ɗaya. A haɗa su a lissafe kuɗinsu duka, yanzu zan biya." Kurji wannan batu sai idanun Ayyan suka zazzaru ya dubi Sarki Lafayis cikin firgici ya ce, "Ya shugabana, ai idan ka siya dukkan abincin nan za mu shiga rashinsa na ɗan tsawon kwanaki." Kurjin haka sai Sarki Lafayis ya yi murmushi ce, "Ai idan na siya abincin ba tafiya zan yi da shi ba, kuma ba ɓoyewa zan yi ba, zan baje kolinsa ne a nan kuma na rage masa farashi domin talakawa su amfana. Ke Hizelat, maza ki ƙirga iyakar kuɗaɗen da zai siya kayan abincin ki baiwa sarkin kasuwa." Nan take kuwa Hizelat ta ɗauko takarda da alƙalami ta shiga rubutawa. Shi da sarkin kasuwa saboda mamaki kawai shiru yayi ya zuba wa Sarki Lafais da Hizelat idanu. Ba komai yake tunani ba a cikin zuciyarsa face wai shin Sarki Lafais yana da kuɗin Da zai iya siya gaba ɗayan buhunan abincin garin? Shin wannan kyakkyawar mace za ta iya haɗa wannan lissafi? Ai kuwa kafin cikar daƙiƙa 250 tuni Hizelat ta gama lissafin, ta ƙidaya kuɗi na miliyoyin dinare. Nan take Sarki Lafais ya sa aka rinka ɗebo akwatunan dirhami ana kawowa shagon sarkin kasuwa ana ƙirgawa. Ga dukkan alamu wannan rana ta yau gaba ɗayanta za ta ƙare ne akan ƙirgar waɗannan kuɗaɗe. Har sai da azahar ta yi sannan aka yi rabin ƙirgen kuɗin. Kwatsam sai aka ga gaba ɗayan 'yan kasuwa da ke da mallakin kayan abincin da aka siya sun zo cikin ayari zuwa rumfar sarkin kasuwa. Sarkin kasuwa Aryan ya miƙe da sauri ya tare su, ya dubi shugabansu ya ce, "Lafiya? Menene ya kawo ku rumfata, ko kuwa kun ƙosa ne da ku karɓi kuɗaɗenku?" Sada shugaban 'yan kasuwar ya ji wannan tambaya sai ya gyaɗa kai ya ce, "A'a, ba wannan ne ta kawo mu ba. Yanzu nan wani baƙon fatake ya shigo garin nan. Ko da ya ji cewar Sarki Lafais ya siya kayan abincinmu, sai tara mu ya ce ya ƙara mana dirhami 50 a kan farashin komai, kuma ya ba mu kuɗin. Saboda haka yanzu idan Sarki Lafais yana son wannan kaya, sai dai shi ma ya sake ƙara farashin." Ko da jin wannan batu sai ran Sarki Lafais ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Kawai sai ya dubi jaruma Hizelat a fusace ce, "Tashi ki je ki ga ko wane ne wannan baƙon bafatake, kuma ki ƙara farashi da dinare 100. Idan za ku kwana da shi yana ƙarawa, ke ma ki ƙara har sai ya sallama miki. Ina da kuɗaɗe marasa adadi, ko birnin nan aka saida mini gaba ɗayansa zan biya shi." Da jin wannan umarni sai Hizelat ta miƙe tsaye ta dubi 'yan kasuwar ta ce, "Mu je ku kai ni wajen baƙon bafataken." Nan take 'yan kasuwar suka juya suka nufi wani ɓangare daban na kasuwar. Hizelat na biye da su, duk inda ta wuce sai ta ga ita ake kallo. Don haka sai ta yi sauri ta ɗauko wani mayafi a cikin jakarta ta lulluɓe kanta. Abin da ya ɓata mata rai shine ai surar jikinta a bayyane take, kuma mayafin nata ƙarami ne, ba zai iya rufe dukkan jikinta ba. Haka dai ta ci gaba da tafiya kanta a sunkuye tana ɓoye fuskarta har suka durfafo wata babbar rumfa. Tun daga nesa ta hango wani kyakkyawan zabgegen saurayi zaune a kan kujera kuma sanye da kaya na sarakai a ƙofar shagon. Babban abin da ya bata mamaki a tare da shi shine kamanninsa ya fi jirkita zuwa ‘ya mace, domin hatta gashin kansa da wuyansa, leɓɓansa duk irin na mata ne, amma kuma babu komai a ƙirjinsa, kuma da ganin yanayin kuzarinsa irin na mata ne. Hizelat na haɗa idanu da wannan kyakkyawan saurayi sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske a karon farko a rayuwarta da ta ji irin hakan ta same ta. Ai kuwa shi ma saurayin yana ganin ta sai shi ma zuciyarsa ta buga, ya ji nan take ya kamu da tsananin son ta, amma da ya tuna cewa ai shi mata maza ne, sai baƙin ciki ya turnuƙe shi har ƙwallar baƙin ciki ta ciko a idanunsa. Cikin hanzari ya goge ƙwallar tasa ya sunkuyi da kansa kas. Shi dai wannan saurayi ya kasance ɗa ga Sarki Joseph na birnin Rome. Gaba ɗayan siffar jikinsa ta maza ce, amma kuma al'aurar mata gare shi. Haka aka haife shi da wannan halitta, kuma sa'ad da ya fahimci cewa halittarsa daban ce a cikin mutane, sai kamu da tsananin baƙin ciki ya yi ta rusa kuka. Ƙasa-ƙasa Sarki Joseph yana turawa wajen manyan boka ana neman wanda zai iya gyara halittar Yarima Jamnas, amma an rasa. Sau uku Yarima Jamnas yana yunƙurin kashe kansa saboda wannan baƙin ciki. Mahaifinsa na hana shi. Da ƙyar da siɗin goshi Sarki Joseph ya lallami Jamnas ya rungumi ƙaddara, amma sai ya sa a ransa cewa ba zai taɓa yin aure ba, kuma zai ɓoye matsayinsa na mace har abada cikin sirri ba tare da saninsa ba. Tunda ta boka da likitocin da ake neman maganin a wajensu ba su san mara lafiyar ba. Gaisuwar jaruma Hizelat dab da Yarima Jamnas sai ƙara mata kallo. A karo na biyu ya ga irin tsananin kyawun surar jikinta, sai ce a cikin ransa, inda ni namiji ne da dole na karya alkawarin da na ɗauka na auri wannan kyakkyawar budurwa. Cikin girmamawa Yarima Jamnas ya yi wa Hizelat barka da zuwa, ya sa hadimansa suka kawo mata kujera ta zauna. A lokacin da dakarun tsaronsa suka daɗe kewaye shi don tabbatar da tsaro. Lokacin da amarya Nasmira ta zo daidai nan a labarinta, sai Sarki Ram ya tari numfashinta ya ce, "Dakata haka, ina da tambaya a cikin zuciyata. Ina son ki bani amsarta kafin na mance da ita. Wai shin menene dalilin da yasa jaruma Hizilat ta fashe da kuka lokacin da ta ga al'aurarta a cikin madubi sa'ad da za ta yi wanka a cikin kewaye?" Kurji wannan tambaya sai amarya Nasmira ta kyalkyale da dariya, sannan ta dubi Sarki Ram ta ce, Me yasa ba za ka ci gaba da sauraron labarin ba har izuwa ƙarshensa? Idan ka ji baka ci amsar wannan tambaya ba, ai sai ka yi min ita. Ko da gama faɗin hakan, sai Nasmira ta yi hamma gami da miƙa ta ce, "Kai, gaskiya ni na gaji kuma bacci nake ji, ya shugabana, ko ka san kuwa dare ya kusan shuɗewa, asubahi ta yi? Zai fi kyau mu kwanta mai bacci, ina son gobe in ka dawo daga fada sai na ƙarasa maka wannan labari." Kafin Nasmira ta gama rufe bakinta, tuni Sarki Ram ya zaro takwabinsa daga cikin kufi, jikinsa na karkarwa, ya dube ta ya ce, "Na rantse da darajar karagata, idan baki ci gaba da bani wannan labarin ba, yanzu nan zan fille miki kai." Ko da jin haka sai Nasmira ta yi murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinka ya kai mijina, yanzu nan zan ci gaba daga inda na tsaya." To lalle dai kam da ya fi, Gimbiya Nasmirat. Dan da ko ni ma jarumi El Najib. Da na ɗauko takwabi na mun yi yaƙi ni da ke in baki ƙarasa mana wannan labarin ba. Kawai sai Nasmirat ta kamo kan Sarki Ram ta ɗora shi akan cinyarta, tana mai shafa gashin kansa, ta ci gaba da labarin tana mai cewa. Bayan jaruma Izelat ta zauna a kan wannan kujera wacce Rima Jamnas ya sa aka kawo mata, sai ta dube shi fuskarta a murtuke babu annuri ta ce, "Waye kai har da za ka ja da sarkina?" Sa da Yarima Jamnas ya ji wannan tambaya sai ya murmushi ce, "Sunana Yarima Jamnas, ɗa ga Sarki Joseph na birnin Rome. Kamar yadda sarkinku ya zo nan birnin don aiwatar da harkokin kasuwanci, ni ma abin da ya kawo ni kenan. Ki koma ki gaya masa cewa ban zo garin nan ba don neman riba ba, sai don taimakon talakawa. Idan saboda kuɗi ne, har abada ba zan yi kasuwanci ba, saboda mahaifina ya tara mini dukiyar da bayan bayana ma ba za su yi talauci ba. Duk abin da kuka siya don sauke farashinsa ga talakawa, ni kuma zan siye shi na sauke kaso 9 daga cikin 10 na farashinsa na baiwa talakawa." Kurji wannan batu sai ran Hizalat ya ɓaci ta ce, "Kayan abincin da ka ƙara farashin izuwa dirhami 50, mun ƙara wani dirhami 50 ɗin." Kurji haka sai Rima Jamnas ya bushe da dariya, sannan ya haɗa fuska ya ce, "Ni ma na ƙara dinari." Nan fa suka yi ta ƙare ƙaran farashin babu sassauci. Tun suna yin abin cikin hankali har suka kai matsayin da su kansu sun san cewa hauka suke yi, domin sai da ta kai cewa 'yan kasuwar ma sun fara roƙonsu da su haƙura wani ya janye wani, saboda farashin ya wuce gaban tunani. Har rana ta faɗi sosai, gari ya soma duhu, ba su daina ƙara farashin ba, babu wanda ya janye wa ɗan uwansa. Ko da na yi kuma jarumi El Najib na ga haka, sai na rufe littafin na ce sai gobe mu ƙarisa. Mu ga waye zai janye wa ɗan uwansa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.